Yi subscribe ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio. Sabon shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi kenan ta ƙasa reshen jihar Kano, wato NDLEA, Abubakar Idris Ahmad, lokacin da ya kawo ziyara fadar mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero. A cewar sabon kwamandan, ya kawo ziyara ne wannan fada domin ƙara ƙulla alaƙar aiki tsakanin fadar da kuma hukumar tasa. A cewar shugaban, ya ce hukumar tana da ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen ganin ta shiga lungu da saƙo domin zaƙulo masu laifi, amma akwai gudunmuwar da hakimai daga tai har ma da masu unguwanni za su ba da da kuma sauran al'umma ɗaiɗaiku mazauna gari. A don haka ya kawo ziyara fadar mai martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero domin dai ƙara ƙulla alaƙar aiki tsakanin wato mahukuntan da kuma ita wannan hukumar. Kamar dai yadda shugaban ya shaida jim kaɗan bayan kammala wato ziyarar tasa.
Ni ne kwamanda na hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA na jihar Kano.
To gashi ka kawo ziyara fada mai martaba Sarkin Bichi, menene dalilin wannan ziyarar?
Babban dalilin zuwan mu na farko shine mu nemi tabarrukin iyayen ƙasa. Saboda zuwa na kenan wannan jiha, kuma na zo da kyakkyawan niyya na wannan aiki namu. Sannan na biyu, mu samu tattaunawa tsakaninmu, su fahimci niyyarmu, saboda yawanci al'umma an zo sukan ga kamar cewa an zo da niyyar musguna musu, amma su fahimci cewa mu ma kamar yadda sauran al'umma suke zaune a cikin ƙasa haka muke. Yawwa, to mun zo gaba ɗaya mu ƙoƙari mu ga mun haɗa kai da mu da iyayen ƙasa da sauran al'umma jiha da kuma musamman na masarautar nan, domin mu yi da nufi mu ga cewa Allah Ubangiji ya taimake mu aiki tare mun magance wannan abun da ke damun al'umma.
Na'am, to yallaɓai, a duk masu gudanar da aiki irin naku na tsaro dole sai sun haɗa kai da al'umma. Akwai wani guri da kuka ware fagen yadda za a riƙa sanar da ku abin da ya faru, kuma da an kira za a iya samun waya?
Eh, na farko, ofishinmu muna da a faɗin jihar nan gaba ɗaya muna da akwai ƙananan ofisoshi da muka saka a shiya daban-daban. Kamar misali yanzu a nan Bichi muna da ofis namu a nan Bichi, wanda dukkan ƙananan hukumomi da suke gewaye da Bichi idan suna da matsala na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi za su iya zuwa ofishinmu, za su samu shugaban shiyan wannan ofis, za su faɗa, za su kawo kokensu. Na biyu kuma ni kaina, ni ƙofa ta buɗe take kowane lokaci, ba dare ba rana, ko da yaushe idan jama'a suka ga suna buƙatar su taimaka mana ko kuma su taimaka wa kansu, suna iya kira na ko kuma suna iya zuwa ofishinmu. Idan mutum ba zai iya zuwa ofishinmu ba, za a iya kiran lamba ta, wanda ina ganin maybe zuwa ƙarshen wannan hira da muke da kai zan ba da lamba.
Na'am. To yallaɓai, wani irin tanadi kuka yi don ɓoye wanda ya baku bayanan sirri cewa ana gudanar da laifi a wani guri?
Yawwa, shi yasa ka ji na ce mutumin da zai iya, wanda zai iya zuwa ofis, wanda ba zai iya ba ya kira ni. Wannan ina tabbatar wa jama'a, ban san abin da ke faruwa da ba, amma ni na zo nan da kyakkyawan niyya, kuma insha Allah dukkan wanda ya bani bayani na sirri haka da a ɗauke shi a sirrance. Yawwa, tsakanina da mutumin nan da ya bani bayani na wannan abu, na tabbatar akwai damuwa da jama'a da yawa suke da shi zuciyarsu cewa idan suka zo suka ba da bayanin sirri, daga ƙarshe wasu abubuwa magana ne kan fita a ce a'a, ga wanda ya ba da labari, ga wanda ya ba da labari. To amma ina tabbatar wa jama'a cewa duk wanda ya bani bayani, wannan tsakanina da shi ne, sai kuma Ubangiji ya halicce mu.
Na'am. To menene saƙonka ga al'ummar jihar Kano akan baka haɗin kai domin gudanar da aiki?
Yawwa, babban saƙo da zan ba wa al'ummar jihar Kano shine, to na zo kuma na zo da niyyar aiki, na zo da niyyar ba sani ba sabo. Yawwa, wannan aiki ne wanda muka alƙawari tsakaninmu da Ubangiji. Aikin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi mummunan Lamari wanda gaba ɗaya takan kai ga halaka, wanda haukatar da mutane. Mun ga yadda ta ɓaɓɓata gidaje, ta ɓaɓɓata ma'aikatu da sauransu. Saboda haka na zo da wannan kyakkyawan ƙudurin, kuma ina kira ga al'umma su ba mu haɗin kai 100%. Insha Allahu, idan muka haɗa hannu dukanmu, da mu ma'aikatan da su al'umman gari, insha Allahu da mu fatattaki waɗannan mutane da suke lalata mana al'umma gaba ɗaya. Duk wanda yake da saƙo a gare mu ko yake buƙatar samu na saboda bani ko shawarwari ko kuma wani bayani na sirri, lamban wayata kamar haka: 08023049991. Bari in sake maimaitawa: 08023049991.
Yi subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Bichi TV and Radio.